Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana jin daɗi, ana ƙayatuwa. To barkamu da dawowa, Umar.
Barka dai, Fatima.
To kaga dai babban bakonmu ya riga ya iso, wanda zan ce yanzu ne ma za a fara sharhi.
Sosai.
Mu mun karanto labarai ne, yanzu sharhi zai yi fara.
Lalle kuwa.
Haka.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda abokiyar aiki ta bayyana cewa a halin yanzu bakon namu ya riga ya shigo, yana tare da mu kai tsaye a cikin wannan zaure na yin wannan sharhi na jaridunmu na yau, wanda kuma bakon namu idan kuka gan shi za ku ga cewa sananne ne, wanda yake babban mai magana da yawun ƙungiyar, wato gamayyar ƙungiyoyin Arewa, wato CNG, wato Comrade Abdulaziz Suleiman. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka da zuwa.
Cewa dalla. To ranka daɗe, gashi dai ka ji wasu kaɗan daga cikin labaran da muka tashi da su a wannan safiya. To amma a matsayin kama na wato mai magana da yawun ita wannan ƙungiya ta Arewa, gamayyar ƙungiyoyin da suka haɗu don ganin cewa an daidaita matsalolin da suka shafi Arewa, sai a lokaci guda kuma ga kiraye-kirayen da mai alfarma Sarkin Musulmi da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo suke yi cewa ya fa kamata Buhari, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya aza wani tubali na kiran taron ƙasa don shawo kan matsalolin da suka da baibaye Najeriya. A kwanakin baya kun yi ta hankoron ganin cewa tunda ana yi wa 'yan Arewa barazana a kudu, kuma kun ba da wato sanarwar cewa su ma kabilar Ibo su fice a Arewa, duk da dai cewa kun dawo daga wannan batu. Ya kake kallon wannan kira nasu a dunkule?
To alal hakika kiran in an kalle shi ta wani ɓangare kira ne mai amfani. To amma kuma aka kalle shi ta wani ɓangaren, za ka ga akwai son zuciya da son rai a ciki. Misali kamar shi Obasanjo da yake wannan magana, ya shekara 8 yana mulki, bai taɓa tunanin ya kira irin wannan taron ba. Kuma ai a lokacin sa ɗin an samu matsaloli na tattalin arziki da sauran abubuwa. Kuma ya shekara 8 ɗin nan bai taɓa yadda an ce za a gyara tsarin, a ce za a gyara tsarin mulki ba. Sai yanzu ne kaga duk da ba shine ba a gurin ke cewa tsarin mulkin ma wai ya bai tanaji adalci ba. Kaga shi abubuwan da ke kawo matsala a ƙasar nan shine son rai, son zuciya. Kowa idan bata mishi daɗi ba sai ya kawo wasu matsaloli ya sa. Amma taro ɗin na ƙasa, misali mu muna tunanin za a yi taro na Arewa, saboda kowa tsakanin kudu da arewa kowace yanki akwai matsalolin da suka fi damu.
Haka ne.
Su misali in ka kawo Inyamurai wajen taron ka, cewa za su yi su a basu Biyafara. In ka kawo Yarbawa su da sauransu dai, ko su ce a basu mulki ko wani abu. Mu ko abin da ke gabanmu yanzu shine maganar tsaro. Kaga in aka ce an haɗa mu, ƙarshen ta kawai za a tashi ne ko a tashi baran-baran ko kuma ba za
Wato bukatun ba su daidaita.
Daidaita ba. Sannan na biyu, abu na biyu shine shi irin wannan taro ma in aka ce gwamnati ta kira, za ka ga waɗanda za su je taron nan 'Yan boko ne da za su je su ta turanci kawai, ko kuma 'yan siyasa da 'yan barandansu. Ba za a ɗauko ainihin mutanen da abin ya shafa su je wannan taro a ji na bakinsu ba. Yanzu duk in ka tara malaman jami'a, 'yan boko, ka tara wani tsohon permanent secretary, ka kawo 'yan siyasa, abin da suka ga dama su je su rubuto, wanda kai ba su ma san ciwon ka ba a ƙauye, ba su san halin da kake ciki ba. Kuma duk wani abu ma ai ba magana ne na wai wani tsarin mulki ko wani.
Amma a ƙarƙashin Buhari ya aka yi kai kake da tabbacin cewa waɗanda ba su dace za a nemo ba, tunda akwai waɗanda suka
To ai ba yau aka fara wannan abin ba. Najeriya an yi tarurruka duk da iri ɗaya ne, a canza ma wannan suna, a ce wancan national conference, wancan menene, wancan menene, amma dai ba a kulla komai, takardu suna nan an tsube su, ba a yin guda ɗaya. To mu ba wannan ba ma shi ya fi damun mu ba. Mu abin da ya fi damun mu shine a ma samar da ƙasan tukuna, a samar da Najeriya da suwaye 'yan Najeriya wanda suka za su zama 'yan Najeriya, za su kasance a Najeriya. In ma ta kama har sunan a canza, tun da sunan ma Turawa suka sa mana, Turawa suka ɗaura auren nan, kuma shekara 60 mu ma'auratan akwai wanda suke cewa su abba sai da auren nan ba, har aka yaƙi, aka zo aka yanzu gashi sun sake ɗaukan makamai, ana kashe hukumomin tsaro da jami'an tsaro da mutanen da ba 'yan yankin su ba. To ba wani ranar da za a ce an duk wani tsarin mulki da za a rubuta tun wannan 99 constitution ma tun da aka yi suka ce ba sai da shi ba. So a ce ba an mishi gyara ne za a gyara? Ai ba za ka yi doka in baka samar da ƙasa ba. So mu mun fi so a ce maimakon wannan a yi referendum, abin da ake ce ƙuri'ar raba gaddama, a tantance su suwaye ne ma suka yadda su 'yan ƙasan nan ne.
Kuma suke
In za a canza sunan ƙasan a canza. Ai an canza suna ga su Burkina Faso sun canza sunan da Bature ba su, Ghana Ivory Coast ne Bature ba su, sun canza. Ba shi kanshi sunan nan, wato shi kishin ƙasa ya fi danganta ne da yadda aka ɗauki ƙasa. Yanzu mafi yawan mutane suna ganin wannan wani hauka ne na Bature, saboda aka ba ma su kishin shi ba. Amma idan mu da kanmu muka ce sunanmu Dala, sai mu kishin Dala mutum da muka sama kanmu.
Haka ne.
Kuma ka ga dole abin marigayi Sardauna Sokoto ya taɓa faɗin cewa kuskure ne, mistake of 1940, wannan shekarar da Turawa suka haɗa mu da 'yan kudu shine babban kuskuren da aka yi. Kuma har yanzu yana tafi a kuskure din, saboda bayan zan zaka yanzu kamar su irin wannan taron da su suke magana, su shi Sultan mai yiwuwa da sauran mutane suna nufin alheri ne, amma irin su Obasanjo siyasa ce kawai, shi yasa tuntun ba su kawo wannan magana ba sai da lokacin zaɓe fara karantowa suke taso da wannan magana. Kuma ai ya samu dama duk wannan abubuwan ya yi su, amma bai yi ba. Saboda haka yanzu yana cewa a'a, sai kuma lokacin shi ma ai ba akwai matsaloli, akwai taɓarɓarewar. Yana maganar adalci da sauransu, lokacin da ya mulki duk ba shi ya kashe duk masana'antun da ke arewacin Najeriya ba. Adalci kenan? Ya bai ce a zo a yi taron a fitar da adalci ba.
Ta wace fuska kake gani ya kashe masana'antun, ko dai zargi ake?
A ba zargi ba ne. Ai lokacin da ya zo akwai masana'antu akalla a Kano kawai akwai wajen guda 30 ko 40 da suke aiki.
Gaskiya ne.
A Kaduna akwai su textiles ɗin duk suna aikin su. To shi mutum ba wasu ya zo ya ɗauki guduma ya ko bindiga ya harbi masana'anta ba. Akwai matakai da zai bi wanda dole ta mutu. A yanzu misali ai akan ce Jonathan shi ya haddasa fitina ko da lokacin da yake shugabanci, ba shi ba gashi a gurin ba, amma saboda shi yake mulki. Yanzu ka lura duk laifin da aka ɗauka ana ɗora Buhari ne, saboda shi yake mulki. In tattalin arziki ya karye za a ce shi ne. To saboda haka dole Obasanjo tsakanin shekara 8 ɗin nan sai da ya tabbatar an kareraya, an kashe ban ma masana'anta na masana'anta da mai zama kanta a cikin Najeriya. Sai kuma da ya shi ne kuma ya haddasa fitinar kabilanci a arewacin Najeriya tsakanin wanda suke cewa su 'yan Middle Belt ne da sauran 'yan arewa. Shi ya bullo da ita saboda ya faɗa musu cewa su ma ba 'yan arewa su ɗauke su a bakin komai ba, sai yana ɗauko mukaman da ya kamata a ba arewa sai ya ba su a can. Saboda haka sai suna ganin shine mutumin su, Aka sa musu ra'ayin su ce ba 'yan arewa ba ne su. Wannan kuma duk fitinar da muke ciki kenan yanzu, wanda shi kan shi din wannan fitintunan da muke gani suna da tasiri akan halin da arewacin Najeriya din ke ciki a yanzu. Saboda ai kwanan baya an ga waɗansu mutane sun fito suna zanga-zanga, wasu ƙungiyoyi. In kuka lura da amsan da mutanen Middle Belt din suka bayar shine, me yasa su tuntuni ana kashe su ba a fito an yi zanga-zanga ba, sai yanzu da aka fara kashe Hausawa? Kaga rabuwan kai yana nan, su ba su shiga a yi wannan abu ba. Kwanan baya ma an maganar EndSARS, wani yasa arewa suka ƙi shiga EndSARS, yanzu gashi fitina ta dame su, sun fara fitowa suna zanga-zanga. To kaga wannan duk dabaru ne kawai na 'yan kudu su canza ainihin gaskiyar magana. EndSARS ita ta samu zanga-zanga da muke yi a arewacin Najeriya akan security, akan tsaro. Mu muka fara yin zanga-zanga akan tsaro, sai wajen wata 3 muna zanga-zanga a ko ina a jihohin arewacin Najeriya, sai 'yan kudu suka bullo da nasu EndSARS. To wane ne ya kamata ya shiga na wani? Mu da muka fara, in gaskiya ne, sai ku zo ku join din mu.
Ya kamata Haka ne.
Rashin tsaro da kuma zanga-zanga akan tsaro yana iya ɗaukan EndSARS.
Shi ya shiga ciki,
Amma ban da rashin tsaro ya shiga cikin SARS.
Ba zai yi.
Ba zai yiwu ba. To kaga duk haka sukan yi, sai su cancanza mana tunani, mu kuma sai mu bi su. Alal misali, yanzu wannan abubuwan da su Obasanjo din, so nawa ka lura duk shugabannin da aka yi yan arewa, wata rigimar ba ta shafe mu ba, ba ta shafe yan arewa ba, daga can kudu ne sai su kullo ta, sai su turo mana, sai mu ta zagin shugabanninmu, mu ta aibata su. Yanzu misali, in ka kalli tun zamanin su Shagari, mu nan aka cusa mana muka dinga zagin Shehu Shagari akan sabulu ya yi tsada, ne ne ya tsada, ba ko abin duk ya ba abubuwan da ba su yi mana ba. NPN a arewacin Najeriya aka cire shi, Buhari ya zo aka sake izo mana, muka rufe mishi yunwa, wa ne ne ne, aka cire shi. Babangida ya zo, Babangida in ka ya yi ayyuka da yawa a arewacin Najeriya, amma har gobe dan arewa na ce mishi shine mai gaskiya, shine ba. In maka tambayi arewa zai ga maka ga abin da ya bo yan kudu ne suke cusa mana.
Sai mu hau.
Sai mu hau abin da ba na rigiman da ba namu ba. Abacha misali, ya shi Babangida ma rigiman shi da su ai June 12 ne suka dora mana, wanda bai shafe mu. Abacha ya zo aka sa mana tsana, muka yi har ya mutu ma dai. Har gobe ka jana maganin Abacha ya sata dan arewa ke faɗa. Yar'Adua ya zo, mu ɗinnan mu muke ta zanga-zanga, bai da lafiya, a cire shi, wane aka cire shi. Su tun da Jonathan ya kaji sun zanga-zanga ko ɗaya? Obasanjo da suke cewa ba su suka zaɓe shi ba, kaji su mishi zanga-zanga ko sau ɗaya? Sai mu.
Duk da irin barakar da aka
Duk da barakar da aka samu, sai mu ne da namu ya zo sai a zuga mu. To amma yanzu alhamdulillah ana samun canji, saboda mun fito da wata sabuwar tunani a arewa din, alhamdulillah, ba wai ban kai ba. Yadda da ba a fahimtar abubuwa, mu mukan fitar da ita, ko da wasu ba sa jin daɗin yadda muke yi din. Kaga ai da su kai bayanin katunan rigima da aka yi na cewa Inyamurai su tashi, kuma cewa muka su tashi wai dan ba ma son su ba. Su ne suka bullo da maganar su suna son kasansu, suka sa wani shaki Nnamdi Kanu yana zazzagin iyayenmu da kakanninmu, har da su Shehu Dan Fodiyo. Ya ware arewa kawai da shugabannin arewa da dattijan arewa, yana ta ci musu mutunci. To duk dai wannan aka haƙura, sai ya kai ga ya je ƙasar Amerika yana cewa in su tara mashi kuɗi ya sai makamai ya zo ya yaƙi. To sai muka lura shugabannin shi can na can garinsu ba su hana shi ba, ba su ce komai ba. Mutanen shi da ke zaune a nan cikinmu ba su ce komai ba. Mu kuma namu shugabannin ba su ce komai ba. Sai muka ce to bari mu ma mutanen nan wankan wuta. Shine muka ce to su tashi su fice wajen dan uwansu can a yi masu garinsu, mu ba mai dusi a yi su janyo yaƙi suna tare da mu a ƙauyukanmu ba, sai su ci ƙarfin mu. To shine aka tona hayaniya. In ka lura ba wanda ya suka fara taso mana da hayaniya sai yan arewa.
Haka ne.
Ta sun fara taso da hayaniya sai yan arewa. Ba a shi can ba a ga laifin shi ba, ba a ce komai ba, sai mu dan mun ce ba mu yadda ba.
Akwai ma gwamnan da aka ce ya
Eh, akwai gwamna da ya ce a kama mu, wai dan mun ce Inyamiri Su ba su ga laifin da shi Kanu yake yi ba. To haka muke fama a arewa din. Za ka ga su shugabannin arewa, musamman gwamnonin arewacin Najeriya, su ne matsalar ƙasar nan, su ne matsalar mu na arewa, saboda sun na daidai ba su haɗa kawunansu ba, sannan kuma girman kai ba zai ba su su ɗauki shawara daga waɗansu ba, su suna ganin sun fi kowa sani.
Kafin ka yi nisa, wasu na kwatanta arewa da cewa irin wannan yunkuri da gwamnan ya yi kamar alamu ne na dattaku da ke nuna cewa idan aka ga matasa za su yi abin da ba daidai ba sukan tsawata, saɓanin yadda kudu suke kara zube, manyan ba su magana.
Alamu dai na giyar mulki. Tuna lokacin da muka yi wancan abin, akwai su marigayi da masanin Kano suna raye, ya ba mana suka yi, ba su faɗa da mu ba. Ya fi su dattako ne? Shi baya kasan ma fa, yana Ingila muka yi abin nan, ya wannan surutu. Akwai Professor Ango Abdullahi, cewa ma suka yi sun goyi bayan mu abin da muka yi, saboda ai shi dan arewa shi aka san shi da sanin darajar iyayen shi da shugabannin shi. Mu ba mu aka zaga ba, mu aka zaga ya kan rama, iyayenmu aka zaga da kakanninmu, kakannin nan namu wanda ku mutanen nan kuka kashe su. Sannan kuma kun zo kuna ina ruwan Dan Fodiyo da kana son Biyafara?
Babu, ba wata alaka.
Ba wata alaka. Ina ruwan Sardauna da maganar Biyafara ka? Kafin kai fara Biyafara ka kashe shi. To saboda me zaka sa shi a ciki? Ina ruwan mutumin da ke tsafe da zaka ce mishi biri yana cikin zoo da maganar Biyafaranka?
Sauran ka daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske akan wannan maudu'i. To sai mu koma majalisar
Majalisar
dattijai ko majalisar ƙasa.
Jaridu da yawa yan kwanakin nan maganar da ake ta yi kenan, majalisar ƙasa, tsakanin majalisar ƙasa da majalisar zartarwa, wato wajen ɓangaren shugaban ƙasa, akan gyara abin nan na zaɓe. To shi maganar gyaran zaɓe, abubuwa guda biyu ne muhimmai a ciki wanda ake ta wannan rigima a kai, da maganar amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa wajen tantance sakamako, da kuma maganar ƙato bayan ƙato zaɓe, mutane su fito su zaɓi ɗan takara, ba su zaɓi wanda zai shugabance su, ɗan takara a jam'iyya. To sai shi shugaban ƙasa an kai mishi, ya bai sa hannu ba har lokacin da ya kamata ya sa hannu ya ƙure, ya ba da dalilai cewa na ɗaya, irin wannan zaɓen zai ci kuɗi da yawa, zai buƙaci kuɗi da yawa. Na biyu, maganar tsaro. To a ni a yadda na fahimci abin, wannan dalilai guda biyu da ya kawo, ɗaya dai na farkon na maganar kuɗi, ban ga alamar tana da tasiri ba, saboda INEC, hukumar zaɓe, shekaran jiya ta ce ba za ta ba jam'iyyu kuɗi ba wajen wannan zaɓe. Ba ruwan gwamnati kenan, ba ruwan jam'iyyu, su suka ce suna son wannan abu, su za su nemo kuɗin su su yi. Kaga wancan bai taso ba. Na tsaro kuma, to mutum da kowa ki kwaso dole ya amince da wancan dalili na tsaro. Don a gaskiya yanzu ka ce 'yan siyasa yadda suka ci da zuci, ba abin da suke hange sai mulki, ba su da kashe-kashen da ake yi. Ka ce 'yan siyasa su fito da mutane su yi layi su zaɓi ɗan takara, to ba a kwashe lafiya ba. Kuma mafi wayannan duka masu kashe-kashen ai duk suna da alaƙa da 'yan siyasa. So za a zo a fito da mutane ne. Wani na yarda da wannan maganar cewa akwai dalili na tsaro. To sai mu dawo kan su 'yan majalisa da suka kai wannan abin. Mun sha faɗi cewa in har shugaban ƙasa Buhari bai sa hannu ba, waɗannan tarin 'yan majalisan ba za su iya. A tsarin mulki an yadda musu su Su veto, su tsallake shi, su sa hannu, to ba su iya ba.
Veto power.
Har gara ma na reps, su suna da ɗan kuzari, amma wannan tsofaffin na Senate ba za su iya ba, ba kuma za su yi ba.
Ba su da power da za su yi ne ko yin ne ba za su yi ba?
Saboda su ai suna da interest ɗinsu. Interest ɗinsu kuma shine su lallaba ɗan abin da suke samu su ci gaba da samu, ba abin da ya dame su. Yanzu sun ce sun mai da abin ga al'umma. To kaga a fuskance abin arziki ne mai ku je ku zaɓo mana. Ka fahimce ni? To amma a cikin su wane zai iya zuwa wajen al'ummar nashi?
Ba wani sanatan da ke iya zuwa.
Wato yanzu kamar yunkurin da suka yi na sassaka hannun nan, kana kallon sa kamar duk barazana ce dama ba.
A'a, Sassaka hannun shine magana. Ai yan masu ra'ayin ci gaba ne a Senate din suka bulo da maganar saka hannu. In suka samu majority, to su waɗancan yan ci ma zaune su ne so ga cewa in aka ƙyale waɗannan za su yi tasiri. Shine suka bullo da wannan dabara a tafi hutu, kuma ma abin a kai ma al'umma su shawara a kai. Na al'umma ɗin nan su ka tambaye su sanatoci nawa ne suke zuwa garin su har su je su taru al'umma su ce ku fito ku yi ƙuri'ar raba gaddama. Kuma ai ba sai ka tambayi al'umma ba, duk wanda ka sani ya fi yadda da a ce an yi ƙato bayan ƙato wajen fitar da ɗan takara. Don abin da ke faruwa, ko kina so hajiya ko kai kana baka so, za a ce PDP ta ce ni ne, kuna so na ba kwa so na, APC ta ce wancan. Dole cikin biyun nan, ko da rubabbu ne duka, ba ku da zaɓi, shi za ku zaɓa.
Sai abin da aka ba ku.
Sai abin da aka bayar. To kun ga kuma tun da aka kafa siyasan nan yau shekara wajen 20 da wani abu, yaushe ne sanatoci suka taɓa cewa mutanen gari su yanke hukunci akan Ba su taɓa yi ba sai wannan, saboda dai suna walawalan yadda ba za su sa hannu ba.
Su yanke Wato kamar ka ɗauko faɗa ne kuma baka sanya za ka ƙarasa shi ba. Ka taro.
Sai a tura ma.
Duk da waɗannan fiye da kashi 2/3 na yawan 'yan majalisa na majalisar dattawan sun sanya hannu a takardar.
Ka taro ma 'yan ƙwallo.
Kana ganin cewa ba wata
Ai an ɗauko, in aka riga aka sa hannu, me kuma na cewa akwai wajen mutane? Ai shi kenan sai
Kaga ajiya Umar, idan ka duba zaka ga sun kai gurin su 70 da wani abu. A yau ya kamata a ce sun cike 100.
Shi ne nake so, su shugabannin majalisar ba haka suke so ba, shi ne suka bullo da wancan. Ai ina ce magana ne na zaɓe na mafi masu rinjaye sun ce a sa hannu. To me na kuma a ce kuma akwai wajen mutane, wato akwai wajen mutane a samu rudu wanda Shikenan.
Zancen daga nan kuma shi kenan.
A to wajen wa zaka samu wajen wa zaka ji bayanin wajen wa?
Ya bi sarki.
Yanzu idan arewa da ke ba tsari yana guje-guje, shi ne zai taɓa faɗa na rashin ma don zaɓe shi.
Haka ne.
Kaga wannan magana su ne tsarin mulki ta sa ma wannan abu su yi, in ba za su yi ba mun san ba za su yi ba. Ya rage namu nan gaba in zaɓe ya zo mutane su tabbatar sun zaɓi waɗanda za su cece su, ko ma da wanda za su saurare su ne, saurara ma kawai. Yanzu ku duba ku ga duk wannan rashin tsaro da ke faruwa, mun ce laifin gwamnoni ne, sai waɗansu ba sa fahimta. Yanzu ka je kowane ƙauye, ka je ba tsarin da ake magana.
To ranka daɗe, kana magana akan gwamnoni, bari mu aza abin nan aya a nan. In muka dawo daga hutun takaitaccen lokaci sai ka ɗora. Jama'a, za mu ɗan leƙa takaitaccen hutu. Idan muka dawo, bakon namu zai ɗora daga inda ya dakata. Ku saurare mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni.
To barkamu da dawowa masu kallon mu cikin shirin sharhin jaridunmu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana jin daɗi ana ƙayatuwa. Kuma yanzu lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya Inda masu kallo da suke a gida za su shigo cikin shirin kamar ana yi a nan tare da su. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka da Fatima. To mun tafi a wannan hutu dai kamar yadda aka saba al'adance, kuma yanzu lokaci ne da za mu saurari yawa
Buɗe layukan waya, za mu saurari kiraye-kirayen mutane
masu kallon mu.
Haka ne.
To ranka daɗe, kafin kiraye-kiraye su fara shigowa, akwai bayanin da ka fara da ya shafi tsaro. To amma dai gashi ka iya kai mana.
To tun da yake abubuwan ai kuka lura manyan labaran duka guda uku ne, mun ɗauki biyu, sai kuma na tsaro inda har yanzu abubuwa ke ƙara taɓarɓarewa, an kwashe mutum 70, an yi wannan. To duk in kuka lura a jihohin da ake wannan abin da abin ya fita a zara su daidai Sokoto, Kaduna, Zamfara, Katsina da Niger.
Haka.
Har yanzu gwamnonin nan na wannan yankin sun kasa su zauna su fitar da mataki na bai ɗaya. Yanzu wanda aka kwashe su a hanyar Birnin Gwari din, a za a ratsa da su ta wasu garuruwan Zamfara.
Haka ne.
Shikenan an sha kenan su, sai dai a ce an kwashe su a Kaduna amma an tafi.
Haka ne.
Amma aka ɗauki mataki na bai ɗaya a sanya al'umma a ciki, al'umma ba wasu jefa al'umma duk wanda ka je garin su.
To ga kira na farko da ke shigowa, bari mu ji me yake cewa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Baban Gida daga Asokoro, Baban Gida Daura.
To Baban Gida Daura, barka da shigowa.
Kun tashi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya aiki, ya gajiya?
To muna godiya, alhamdulillah. Me gudumawarka a cikin shirin?
Babban bako ya yi magana ta fahimta, kuma Allah mai albarka, Allah mai da shi gida lafiya. Kuma kullum kuma addu'ar mu arewa, arewa,
Yawa, ka rage karan akwatin talabijin naka sai maganganun namu sai
Amma idan ana yin magana su rinka taimaka ma suna gayyatar talakan da yake a lungu. Mafi yawanci tarurrukan su suna yi a Kaduna, suna yi a Kano ko wani wuri, amma su rinka nemo mutanen da za mu rinka kamar ire-iren mu haka, wanda mu dai muna na Abuja ne. Na lungu suna fitowa, muna taruwa mu taru mu haɗa kanmu mu maza tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Mu muna godiya da abin da suke, dan manyan mu ba tamu suke ba. Su waɗannan ɗin wanda suke tamu kuma sai in suka ɗauko abin alkhairi sai a zo a ce musu a'a, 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 a'a. Kamar gwamnan da ya zo wannan magana akan cewa suna neman mana yanci, menene menene, ta wannan ba ta talaka yake ba. Ubangiji dai Allah ya ba mu lafiya.
To, amin, amin.
Allah ya ba Allah ya ba mu rai da lafiya.
Amin. Amin, muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Baban Gida daga Asokoro.
Haka.
To ranka daɗe, ya ce shirye-shiryen naku ba su isa can ƙauyuka, amma bari mu ƙara wasu kafin ka ce wani abu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa ke magana?
Sunana Sani Musa da su.
To Malam Sani, barka da shigowa cikin shirin.
Da fatan alhamdulillah. A na farko mun ji uban kakakin CNG ya yi maganganu masu kyau masu ma'ana.
Na.
Na farko zan fara magana akan tsokaci akan mutane irin su Obasanjo.
To.
Tarihi ba zai manta da duk irin abin da suka kundama mana ba. Kuma ina son duk wani matashi ko mai hankali mai tunani ya kira da sata shi ko sa rai mutane irin su Obasanjo za su yi wani abu don gina ƙasa, sai riga sun yi abin da za su yi tuntuni. Abin da babban abin da yake gaban mu yanzu shine mu yanzu a karan kanmu da muke karan zamanin mu kuma ƙirƙiro sabbin dabaru ko hanyoyi wadda za mu fita a'i daga rogo, don mutane irin waɗannan suna da ra'ayin zuciya ta daban, ba wata na al'umma ne ko makoma na ƙasar ba. Na biyu game da dokar zaɓe. A dokar zaɓen nan da ake ta ce ku a kai, yan majalisa sa hannu ko kar su sa hannu, al'umma ya kamata ta nuna taimakanta wa'azi, ta gane mutanen da suke jagorantar ta ba mutanen da suke da manufa, alƙibla, aƙida da sanin ya kamata ba. To ya kamata al'umma ta cire tsammani da dogaro a kansu, don mutane da suke da ra'ayi ta san zuciya ba ta al'umma ba. To
Wace hanya su talakawan za su bi kenan don magance wannan matsala?
Su haɗa kansu guri guda. Kullum ai wahalar da ake sha ba a ce ba a ware kuwa ba, duka ne ake sha. To ya kamata a haɗe kai wurin ceto al'umma. Da muna da matasa kaso 75 a ƙasar nan.
Ya kamata a ce mu zauna yau kan karatun ta natsu wurin ceto al'umma mu, saboda waɗannan tsoffin da kake ganin su, wallahi ko shi da gudu saboda irin shirin su, saboda ba tunanin su.
To a sassauta kalaman saboda to Malam Sani, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ya haƙuri, sai maganin kasafin kuɗi da Allah, abin da ne nake ban ganewa ne a kasafin kuɗin Najeriya. Duk shekara akan yi kasafin kuɗi, amma abin da ba ma ganewa shine ba a fito a kotu bayanai na shekarar kasafin kuɗin da kamar shekarar 2020 nan, al'umma da dama ba su san wasu ababe da dama da aka yi da kasafin kuɗin ba, saboda kai a idan ka baka gani ko ka san aka yi ba, kuma ba a yi bayanin me aka yi da wa'annan kuɗaɗen ba. Irin kuɗin da ake samu na rara na ma'aikatu, ya kamata a ce an faɗe su, ranar nawa aka samu da inda aka samu, da duk irin wannan bayanai bayanan ba sai dai kawai kullum a zo na a buga turanci ko a buga kasafin kuɗi guduma a ce an amince da shi ko an kaza kaza. Ya kamata duka irin wannan abubuwa ya kamata a gyara su. Muna duniya ne da ci gaba, muna duniya ce da ci gaba.
To Malam Sani, muna godiya, da yake akwai ƙarin jama'a akan layi. Mun gode da wannan gudumawa. To ranka dai kana da riƙe bayanan nasu, za ka mana ƙarin bayani a kai. Ga wani kiran kuma yana shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana magana da Shehu Sani Birnin Gwari.
Shehu Sani daga Birnin Gwari.
Daga Birnin Gwari, ƙwarai kuwa.
Barka da shigowa, ya Birnin Gwari?
A gaida mana babban bako.
To yana jin.
A gaida mana babban bako.
Yana jinka, yana jinka.
Mu ganin da muke yi a nan, muna magana akan Obasanjo. Mu ba ganin laifin Obasanjo da abin da ya duk yadda kashe arewa bai kai, yadda kashe arewa bai kai Buhari ba.
To ba ku ganin laifin Obasanjo?
Ba mu ganin laifin Obasanjo. Daidai lokacin Obasanjo kasuwancin ya ja, komai ya ja, mun ganin laifin shi. Shi Buhari yadda ya kashe arewa, Obasanjo ya kashe arewa ka. Shi Obasanjo ya gyara yanki shi ma ne yasa Buhari ba zai gyara yanki shi ba idan har Buhari yana ƙaunar mu?
Kana nufin duk aikace-aikacen da aka yi arewa a ƙarƙashin Buhari ba su isa ba?
Mu ba mu ga aikin banza ne, aikin banza ne, aikin banza ne magana shi tsira, aikin banza ne magana shi tsira.
Wannan Shehu Sani, wannan ra'ayinka ne, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya.
Ba abin da kai zaman lafiya, ba abin da kai zaman lafiya da
To muna godiya Malam Shehu, saƙon ya isa.
Abokin shi ina zuwa da Allah, ku ya haƙuri. Abokin shi, bari magana ta ƙarshe, ya haƙuri, bari magana ta ƙarshe.
To bismillah, bismillah.
Abokin shi Buba Galadima ya ce har idan Buhari ya daina wannan doka a fille ne kai. Buhari ba mutumin arziki ba ne, ya cuci iyayenmu, ya cuci kakanninmu, mu ya cuci. Ka ga babban
Ya kamata mu datse shi saboda kalamai ne ake so, wato a ba a hana ka ra'ayinka ko ka faɗi abinda yawa, a riƙa Sassauta kalamai, ko shi bakon kaga yadda yake amfani da kalamansa wajen wasafa abubuwa.
Amma a sassauta kalamai.
To ranka daɗe, kafin mu sake ɗaga waɗansu layuka, me za ka ce akan waɗannan kiraye?
To akwai na farko wanda ya ce mu rinka haɗawa da su mutanen karkara abubuwan da muke yi. To abinda za mu ce a nan shine muna bakin ƙoƙarinmu na ganin mun isa da saƙonmu ya isa a gare su. Wannan abu ne na sa kai, ba ruwan ba wani wanda ke taimakawa ba, kuma ma shi babban damuwan kaga akwai lokacin da muka yi taro na tsaron nan a Kaduna, aka sa 'yan daba suka kore mu, za su ji mana ciwo. Akwai lokacin da muka bullo da ƙungiyar tsaro da muka samu suna Shege Kafasa, saboda a motin da aka yi, aka shugabannin nan namu na arewa suka ce ba su yadda ba, kuma ba su fito da wani irinsa ba. Da akwai irin wannan tsaron da duk ba za ka yi lalacewa haka ba, suka ki. To shi yanzu samun kuma ka ce za ka iya tattaro mutanen da ke karkara. Misali za mu yi taro kila a Kaduna, mu ce mutanen da ke Faskari, Ba Tsari su taso su zo. Na ɗaya akwai lalura biyu: ɗaukan nauyinsu, na uku kuma su kamo hanya a tsare su a hanya a kwashe. Tun da gwamnati ba sun mu take a ce muka janyo. To mun ɗauki matakai da dama yadda za a cimma al'umma ɗin. Na ɗaya akwai yanzu za ga ana zuwa makarantu, jami'o'i, ana wayar ma kai na ɗalibai. Sannan kuma akwai shiri da muke da shi, zauren al'umma. Ba mu fara shi ba tukunna, za a fara shi daga can ƙasa ward.
Su kafa ƙungiya, kwamiti, ta fara daga mutum 100 100 kowane ward, su rinka tattauna matsalolinsu da sauran abubuwa. Daga nan har a shugabanninsu kuma su je local government, so sai ga ana an ɗauki abin gaba ɗaya haka. Amma in ba gwamnati ba wanda za ta ce za ta iya isar da abu ga kowa da kowa. Kuma abin da muke so, a daina kallon mu dai Allah ya sani mun yi ƙoƙari mun canza tunani da mazaunin arewacin Najeriya a idon 'yan kudu.
Haka ne.
Muna so wanda su ci gaba su karɓa su ci gaba, don da yanda raidan da ke tsakaninmu yanzu duk mun kankare wannan, mun shirya wannan, mun share shi. To sai kuma magana na mai magana na biyu da ya maganar tattalin arziki, budget ko?
Kasafin kuɗi.
To kasafin kuɗin nan ana yin sa, ba a yi ba. In ka tambayi 'yan boko da su ministocin da masu tsare-tsaren kasafin kuɗin, za su ta maka wani turanci ne da ba ma za ka fahimta ba. Amma magana shine, idan har talaka zai amfana da kasafin kuɗi, to wannan cibi reshe na gwamnati da gwamnoni suka rushe, local government, ta nan ne zai amfana da kasafin kuɗi. In ba haka ba zai taɓa sanin abin da ake yi ba. To gwamnonin nan sun kashe tsari na local government. Kuɗin da ake ba local government su kwashe su riƙe. In suka riƙe, yanzu duk local government ɗin da ka je, ban cire maka kowanne ba, duk local government ɗin da ka je a arewa, in chairman baya nan ba haka kowa ba, ba aikin komai. Chairman shi kuma bai taɓa zama a garin shi ba, yana cin wajen gwamna yana rabe-rabe a capital yana neman kuɗi. Saboda haka ba maganar local government. Inda da local government suna nan ana ba su kuɗin su, suna ayyukansu, talaka zai san aikin da ake.
Amma akwai wannan doka ta Autonomy Bill wanda har majalisa ta zartar da shi, kuma shugaban ƙasa ya rattaba hannu.
Har yanzu gwamnonin sun yarda? Ai ba su yarda ba. Ai kamar na sha tun da nake faɗa muku, matsalar mu kashi 90 cikin 100 gwamnonin nan ne. Waɗannan gwamnoni da Allah ya haɗa mu da su, su ne ba su damu da al'umma ba, sai abin da suka ko yanzu ai na ga Daily Trust labarin da suka sa cewa gwamnoni ne suka hana su sanatoci su sa hannu a wancan. Duk abin da ya shafi al'umma su ba sa cikin sa. Tsari na local government ɗin nan da nake gaya muku, har ta maganan tsaro ɗin nan, inda an bar local government da ciyamomi suna aikin su, in abu ya taso zaka je faɗa ma kansilan garinku, kansila zai faɗa ma chairman, chairman ya tara hakimai ko malamai, sai abu can a kashe. In ma sulhu za a yi tsakanin ana faɗa da Filatani da mai noma, da haka ake yi.
Cikin ruwan sanyi.
Cikin ruwan sanyi sai a sulhu da hakim. To yanzu dole dole in ma matsala ta same ka, ba za ka kalli ba da chairman da za ka kalla, gwamnan ka girman kai ya hana shi, sai dai ka hango shugaban kasa Buhari kawai. Za ka mutum daga ƙauye fa yana hango Buhari.
Shi yake zaki.
Ka gani daga can ƙauye fa shi An buɗe mishi yana iya hango Buhari shugaban kasa.
kawai Buhari ya sani.
Haka ne.
Wanda bai ba daidai ba ne. Kamata a ce akwai waɗanda kai za ka yi dealing da su. To waɗanda za ka yi dealing da su, wani ciyama ne zauna a ƙauye ba a bashi kuɗin da zai aiki ba? Kuma harka na siyasa.
Ƙwarai kuwa.
Kaga dole ya gudu shi ma.
Karshe ma ko 'yan bindiga su.
Dole ya gudu. In ya gudu ya je ka jiha can capital, yana jira abinda aka dan san mishi. Dan abinda aka san mishi nan shi za su rarraba da kansiloli shi ma. So shi talaka, duk talaka in ka tambaye zai ce maka bai ga abin da ake yi da budget ba. To ba ko ai ba a yi din, saboda gwamnoni sun riƙe kuɗin nan na local government. Da can da ake siyasa, local government suna cin gashin kansu, ai kowa yana gani. Misali, ni mutumin Zaria ne. Akwai lokacin da kwata-kwata na tabbatar in ka tara mutane 100, guda 9 ba su ma taɓa zuwa Kaduna wajen gwamna ba, ba ma ruwansu da shi.
Haka ne.
A local government ɗinka nan ne
duk bukatunka.
Duk bukatunka. To ya kasance yanzu kowa sai ya tattara abin da ya zo hannun shi ya riƙe. Chairman na local government din shi ma duk ga departments daban-daban fa, na agric ne, na me, duk shi ne shi kadai chairman shi ne zai raba taki in an kawo. So kaga duk akwai. Amma misali in ka san cewa head of agric wajen shi ake zuwa karɓan taki, ba shi kaga chairman ba. Shi chairman dan siyasa ne. Idan an ce za a je a gan shi, za ka ga duk 'yan siyasa ne, 'yan jagaliya suke cika ofishin shi.
To bari mu kara ranka da wasu ra'ayoyi, sai mu ga yadda za ka dora a kai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To kai tsaye suna na Awal Abbas Abadada, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To, barka da shigowa.
To, na ji bako, Allah ya saka mai da alheri, ya yi irin abin da ya kamata kuma ya yi shirki da kyau, Allah ya sa. A gurguje, wato ni al'amarin Buhari, ni tsakani da Allah, mu Allah ya kaddara mana ba mu da yadda za mu yi, amma mun gode Allah da Allah kaddara Buhari ya zama shugaban kasa, muna da rai kuma kowa ya gani. Dan da bai zama ba, ina rantse da girman Allah, wanda za su iya ganin cewa da Buhari ne kadai zai mulki ya fitar da ɗan Najeriya.
To, ina jin kamar wayar taka ta lalace ko layin an samu katsewar layi. Hello? To, ina jin fa wayar tasa Ta katse.
Ta katse.
Ya ɗauko bayanai kuwa dai da suka shafi wato. Hello? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, ita ma wannan ta katse. Yau akwai ɗan tangarɗar layi kaɗan.
Na'ura.
Yana maganar cewa shi shugaba Muhammadu Buhari gara da ma ya yi mulkin. To, bari mu ko shi ne ya dawo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Yawwa.
Da wa muke tare?
Ina magana ne kan mulkin General Muhammadu Buhari.
To, da wa muke tare, mai sunanka kuma daga ina?
Sunana Nura Mu'azu daga Gusau.
To, Malam Nura, barka da shigowa.
Yawwa, daga Gusau, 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 Zamfara State.
Jihar Zamfara, ci gaba, ci gaba da maganarka.
Yawwa, ina maka murna da zuwa da dukkan wanda a bisa tebur nan gurin.
To, muna ansawa.
Yawwa, dangane da abin da ya shahi mulkin Muhammadu Buhari. To, shi abin da muke magana a shi ne farko Muhammadu Buhari muna da kyakkyawan zato kan shi. To, amma bayan hawan shi ba mu san abin da ke faruwa ba. Ya zama na wasu wurare inda ake mulki, ministry da wasu wurare sai iya kaiwa ga ƙa'idar mulki, duk wanda ke mulki ya kamata ya dinga duba abubuwan da waɗanda ya sa aiki suke yi, kamar ministoci da sauran daraktoci. Amma shi sha'anin shi sai ya koma tsakanin shi kawai da mutanen da an zagaye da shi. Mu muna ganin kamar in dai ba laifi ne ba, to laifin mutanen da ke ba shi shawara. Su da ka ba shi shawara ba su iya tsokano ainihin matsalolin mutane ba, kamar yanzu na Zamfara State. A nan da ake kaiwa ƙauyuka na nan ga suna ana ta kashe mutane kullum kullum kullum.
Haka ne.
Amma mu ba mu ganin wani ɗauki da ake kawowa, kamar wani ƙauye nan baya wuri da kura, ga shi nan jiya an kashe su, shekaran jiya an kashe su, an ƙone musu gidaje. Yanzu haka nan muna cikin 'yan gudun hijira ga sunan zazzagaye da mu.
Allah sarki.
Amma ba wani ɗauki da aka kawo saboda Allah. Ko mun ga su Buhari saboda ya san matsalolin mu. Yau in babu tsaro, ina ma mutum zai iya samun ko menene ya yi? Tsaro shi ne kan gaba.
Haka ne, muna godiya da
shi Allah ya kula da waɗanda abubuwan.
To, muna godiya da wannan gudumawa, kuma bako zai ƙarin bayani kan wannan.
Wallahi muna cikin matsalolin rashin tsaro na yankin Zamfara nan.
To, Allah ya fidda mu baki ɗaya.
Muna cikin
Allah shi kawo mana ɗauki. Allah shi kawo mana ɗauki. Muna godiya. Muna godiya. To, Yana kawo yawa ka fahimci bayanan nasa.
Yawwa, na gode.
Bari mu ƙara kamar kira biyu sai ka yi mana shiri a kansu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawa, barka ka dai. Wake magana kuwa daga ina?
Hello.
Eh, muna jinka, muna jinka.
Hello.
Ka rage karar akwatin talabijin naka sai mu ji ka da kyau. Hello, muna jinka. To, ina jin wannan wannan ya wato ya ki rage.
Ai ba su san yana haɗewa ba ne. Ya kamata nan gaba a
Sosai kuwa. Idan yawa idan aka kira yana da kyau a rage karan akwatin talabijin saboda mu ji ka da kyau. In ba haka ba sai maganganun su riƙa dawowa mana cikin shirin, ba za mu ji komai ba. To, ga wani kiran. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wace ce ke kan layi daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinki.
Alaikum assalam.
Muna jinki.
Wannan Dr. Azumi ce daga Dogara Zaria.
To, barka da shigowa, Dr. Azumi.
Gaskiya ina bin maudu'in da kuke yi.
To.
To, ina bin maudu'in da kuke yi a TV din.
To, me gudumawarki a cikin shirin?
A gaskiya ni a nawa gani, a Buhari yana iyakan iyawan shi.
To.
In aka duba, akwai wani Dr. Rufa'i daga Usman Dan Fodiyo Sokoto da ya wani rubutu da aka ya ce mai "I am a bandit."
Ya ce masa?
Ya ce "I'm a bandit" ko tattara abin da ya rubuta.
Eh, wato shi dan ta'adda ne.
Yawa, inda yake cewa wannan abun ta'addanci a arewacin Najeriya ya fara tun 1891. To, in kun lura cewa gaskiyar magana shi ne wannan abun it has been there, a kwance yake. To kaga duk lokacin muka kalla ɗan arewa muke kashe kanmu. Iya shege mu da mu muke kashe kanmu. Tun da ake ba a taɓa samun inda ɗan arewa fito yana kashe-kashe kamar wannan lokaci ba.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To shi shugaban kasa yana iyakan abin da zai yi, ya tura mu mutanen sojoji, tunda I have contact a wajen yan wajejen Sokoto, Gusau da sauransu. Akwai wanda kira ce gaskiya sojoji suna iyakan iyawansu. So kaga shugaban kasa ba zai fito ya ce shi ɗin nan shi zai je yaƙi ba. Akwai representative, akwai security, kuma security su za su yi wannan abun. Gaskiya al'amari ya kamata mu da kanmu mun san waye, tunda akwai wani muka ce da shi, wallahi ya ce sun fatan su wane ne su Buharin daji wannan da aka kashe, ya gaya mai ga gonar shi ga nashi. We have been there for a very long period of time, ba wani abu yana is new to them ba. Amma da only thing that triggers it, saboda yanzu shugaban kasa ya kasance namu ne, kuma we are used to mu kashe kanmu da kanmu.
To Allah ya sauwaƙa.
Lokacin Obasanjo, if I can take you back, a lokacin Obasanjo akwai wani Reverend Stephen Davis wanda ya rubutu har da ainihin manyan arewacin Najeriya suka zo suka magana a kai. Lokacin shi kuma Johnson suka magana har aka ce samun red mark. So they had to go and keep quiet. Inda yake cewa shi Reverend Stephen Davis ɗan Australia ne, kuma ya zauna da Boko Haram shekarar shi 7 a dajin Sambisa.
Haka yake, haka ne.
To kaga lokacin da suka lokacin yan arewa me yasa ba ke rikici ba? Kowa ya kama baki ya tsinke ya shiru. So kaga problem ɗin is within ourselves. Kuma mu ce mu duba kawunan mu, shin wannan abin da Allah ya ce ne? To in ka ga problem ya tashi a tsakanin mu, ko a'a inda ake ganin we are different, ko wani abu ya manifesting yanzu ba shi kenan ba. To a bincika mu tsakanin mu da Allah, Allah shi ne ya san abin da muke ciki.
To dakta, muna godiya da wannan gudumawa taki.
Na gode.
Yawa, yawa. To ranka daɗe, akwai kiraye-kiraye a baya, amma dai wannan maganganun nata tana maganar cewa arewa mu ne matsalar kanmu da kanmu.
Eh, wato mukan yi fargajaji ne kowane lokaci in abu ya taso. Akwai wani jami'in tsaro, masanin ƙwararren masanin tsaro na America, lokacin da aka fara Boko Haram ya ce idan aka yi kuskuren kallon Boko Haram ta fuskar ƙabilanci ko fuskar addini ko fuskar yare, 'yan Najeriya za su mutu miliyoyi. Saboda su waɗanda suka shirya wancan abin ba ruwansu da rayuwar ɗan adam. A tashi tsaye ne a taru a collective abu, mutane su tashi su gomaya mu gwamnati baya a yi maganin wancan abin. Amma in aka sake aka ware, da farko kuwa kun lura Yobe, jihar Yobe masu ɗaukar rigiman Borno ne kawai, ba ruwansu. Ta cinye Borno, ta cinye Yobe, ta kusa cinye arewa ma gaba ɗaya. Sannan mutane suka farga. Shine kaga mutanen Borno din ai da suna ɓoye 'ya'yansu, suka fito da 'ya'yansu, suka fito da danginsu, suka kuma shiga ciki suna taimaka ma sojoji. Kaga an samu nasara. Yanzu ba ma maganan Boko Haram sosai kamar irin fitintunan da ke nan wajenmu. To a nan wajenmu ina so in misalta shi da wancan ne. Duk kowa ya san mai laifi a gidansu.
Haka ne.
Kowa ya sani, kamar yadda ta faɗa ɗin nan, in ka je ƙauyukan za su ce maka hakimi wane wada wada informa ne, duk sun san su, kuma ta ƙofar gidansu ake Kana tsoron ka faɗa.
Kana tsoron ka faɗa.
To dole sai mun cire wannan tsoron, saboda su waɗancan, kamar yadda baturancin ya faɗa, waɗancan su da suka shirya wancan abin, ba ran ɗan adam ba komai ne a gurin su ba. Saboda haka in baka faɗa ba za su kona garin ka masu kashe. Har gara ka faɗa mutane su fito. Yanzu alal misali mu yi maganar nan ta gaskiya, Kai da kake Shinkafi, nan aka haife ka, nan ka rayu, nan ka girma, kai ka san mashigin mutanen nan, kai ka san ko ina, sun ma san su Turji ɗin nan, duk sun san mutanen gari, sun san inda suke zaune. A ka zauna ne ka buya kana jira soja ya zo daga Port Harcourt a kawo shi, gwamnati turo soja daga Port Harcourt ya je maka yaƙi da Turji. Ai abin da soja zai maka shine zai zo da kayan fada, kai kuma ka mara mishi baya, ka nuna mishi hanyoyin nan, ka kuma tutsa can inda mutanen za su.
Tunda shi bako ne.
Bako ne shi.
Ba dan gida ba ne.
Bako ne. Sannan ga matsalar in ka ce ka to ya je yayi, yana kuskure ya kashe mutum uku wanda ba sa cikin waɗancan, ce kuma ya kamo shi ya yi kaza, ya za a kai shi? So kaga kuskure ne muka yi da kawunan mu, kamar yadda na ji daɗin magana da ta yi na cewa dole a koma ga Allah, don mun zalunci kawunanmu, mun kuma bi hanyoyin da suke rusa ƙasa. Mostly in kaga ƙasa ta rushe, akwai wani mutum da ya rubuta Why Nations Fail. Abin da yake faɗi a nan shine akan taso in an gaji da gwamnati misali, sai a taso da waɗansu farfaganda da sauransu, sai a kore ta ma koda da ƙarfi ne. Amma aka kore ta, waɗanda za su hau ɗin su ma irinsu ne. Saboda haka sai ƙasan ta yanzu kamar dubi Egypt, an taso haya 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 an kori Mubarak, har yanzu ba a samu wani shugaban kirki ba har yanzu. Ƙasan ta ma ƙara lalacewa ne, ba ci gaba
sosai baya ta yi.
Libya an taso ya daɗe, menene, ba wani tsari aka zo da shi daban ba, ba kuma mutum ne aka zo da shi wani wanda ya fi shi ba, same people, same tsari. Kaga yanzu ƙasar gata nan. To haka muka yi misali a 2015, abin da ke gaban mu kawai Jonathan ya tafi. Ba wai muna da wani tsari ne, wani shiri da muka yi ba, Jonathan ya tafi ko to ya tafi. Amma problem na nan. Haka yanzu za mu hura wuta, Buhari ko an kore shi ko ba kore shi, shekara 2 ya rage mishi zai tafi. Wani shiri muka yi in ya tafi? Fulanin nan an fito da su daga dajin can ne? Kun gane?
Suna nan
Suna nan. Saboda haka shi abu ne na musamman lokacin da siyasa ya matso yanzu, za a fi son a ji an ce. Amma mu kanmu misali akwai abu ɗaya ai da muke gudu, me yasa muke tsoron yi muna da gaskiya? Ai ba mai maganin bala'i sai Allah. Me yasa muke tsoron mu zauna mu roƙi Allah? Ya wai haif mana sauƙi mu fito kwalta mai zanga-zanga, mu kuni ana buga mana tear gas, da ka shiga masallaci mu kuni mu roƙi Allah. Ba wanda bai san Allah ba.
Ayi azumi.
Ai azumi a roƙi. Ai wato mun taɓa ma yin wannan abin, ni ban san yadda ake abubuwan suna su kurkucewa ba. Lokacin da Ebola ta zo, ai duk ƙasan nan masu coci suna yi, masu masallaci na yi, a ce malam ya ce ka sha gishi. Ebola ko sati ɗaya bata yi a Najeriya ba, har aka ba Jonathan wani kyauta a hukumar duniya, ba ku ba shi komai mun muka yi.
Haka lokaci ya yi.
To ranka daɗe, ka koro bayanai, duk da dai baka iya amsa tambayoyin mutane gaba ɗaya ko a yi sharhi kan gudumawa da suka bayar. To a ina ganin lokacin ya harare mu, kuma za mu dasa aya a nan.
To muna godiya da wannan gudunmawa da aka bayar, kuma muna fatan nan gaba dai idan mun kira za a ƙara zuwa a bamu wata.
Inda ina gari.
Insha Allah.
To madalla, muna godiya.
Kuna ga zan dan jira ne.
To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin namu na sharhin jaridu, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan an ilmantu, an faɗakartu, ta wani ɓangaren ma an nishaɗantu. Kuma duka-duka a nan za mu ƙarƙare shirin a madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin ku masu kallonmu da sauraron ku da kuka shigo cikin wannan shiri, har ma da waɗanda suka yi yunkurin shirin ba su samu shigowa cikin shirin, ba su samu hali ba saboda tangarɗar layin waya, da kuma ita hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin na Kaftan TV, da shi bakon namu mai magana da yawun ƙungiyar CNG, wato Comrade Abdulaziz Suleiman, da ya shigo cikin shirin, ni Umar Muhammad Gombe nake cewa mu yi ni lafiya.